Salamu alaikum, sunana Lawal Ahmad. Muna gabatar muku da sabon shiri mai suna Daga Masu Kallon Izzar So.
Ya sunan malamin namu?
Sunana Abubakar, wanda aka fi sani da Abubakar Italian Guys.
To, kana kallon fim ɗin Izzar So?
Eh, gaskiya ni ma abocin kallon fim ɗin Izzar So ne.
To, me ya ja hankalinka kake kallon shi?
Gaskiya abubuwa da dama sun ja hankali na wajen wato ainihin wannan fim mai suna shiri mai suna Izzar So. Abu na farko shine wannan shiri ya ƙunshi abubuwa da dama waɗanda yake ya kamata a riƙa koyi da su, saboda gaskiya da ake kwatantawa da kuma ƙarya da kuma nuna cin zarafin ɗan adam ba shi da amfani a rayuwa.
To, wane ƙorafi ko jan hankali ko kuma abin da yake burge ka zaka iya faɗa mana game da fim ɗin Izzar So?
Eh, gaskiya abin da zan faɗa ko kuma in ce ƙorafi, ina so saƙo na isa zuwa gurin darakta ya yi ƙoƙari ya bayyana mana ɗan gidan Matawalle. Har yanzu yana daga cikin abubuwan da suka sa muke kallon wannan fim don mu ga bayyana ɗan gidan Matawalle, domin mu ga ita wannan yarinya da take ji da izza da takama, mu ga cewar ya take kasancewa.
Gaskiya ne. To, cikin jaruman fim ɗin Izzar So, suwa suke burge ka?
Eh, gaskiya waɗanda suke burge ni akwai suna da ɗan dama, amma ɗaya daga ciki wanda zan faɗa shine jagoran shirin, wato Umar Hashim, saboda gaskiyarsa da riƙe amana da yake da shi. Ya kamata mu ringa koyi da irin halayya irin tasa, domin shi kansa ya koyi hali da ɗabi'a irin na shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wannan yana daga cikin abubuwan da suka sa ya yi quality kuma ya yi ƙarko a cikin wannan ainihin shirin na fim ɗin Izzar So. Allah kuma ya ƙara basira, ya yi jagora, Allah kuma ya sa a cimma buri akan abin da ake so a ci.
To amin, mun gode sosai malam.
Ni ma ina godiya.
To masu kallon mu, kamar dai yadda kuke gani, ga mu a cikin kasuwar Sabon Gari, ɗaya daga cikin manyan kasuwannin da ke cikin garin Kano. Domin ci gaba da jin ra'ayoyin masu kallon shirinmu mai farin jini, wato Izzar So. Tare da ni Fauziya Aliyu. Ku biyo mu domin jin yadda za ta kasance. To, me ya ja hankalinka kake kallo?
Ƙaunar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ita ta janyo wannan fim ɗin nake kallon sa, wallahi ba komai ba.
To, wane jan hankali ko kuma ƙorafi zaka ba ma darakta ko kuma shi kan su kanshi zaruman?
Daraktan fim, abin da korafin da zan bayar, kamar acting din shekaran ko jiya ne da aka yi na sawa wannan baiwa Allah karkara aka sa mata. A yanki kula ita ake sa karara sai an watsa mutum a jiki, ba shafawa ba. In ka shafa ai waje ɗaya zai ciwon, amma sai aka nuna mana ta fara cire kayanta har da wani abu, ba tsari ba ne ba. Sai an watsa an tabbatar da abin. Kuma lokacin da aka ce an kama ta, ai ba lokacin da ta shiga ba ta inda ta shiga ba ta nan ta fito ba. Haka zalika shi wannan abun ba ta inda ya shiga ba ta nan ya fito ba, ko ba haka ba ne ba? Sai aka nuna kuma ai wai an kama su lokaci guda.
To, mun gode malam. Cikin jaruman su wane ne suke burge ka?
Ni ba wanda baya burge ni, duk na masoya Annabi Muhammadu ne, amma na fi son Umar Hashim saboda yana ƙaunar Annabi Muhammadu, kuma ba yanzu na san shi ba, a tunda ma haka yake.
To masha Allah, mun gode sosai.
Yawa, masha Allah, na gode.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kina magana da Saifullahi Harun Turaki, wanda aka fi sani da Prince.
To Malam Prince, kana kallon fim ɗin Izzar So?
Eh, gaskiya muna daga cikin masu kallon fina-finan ku na Izzar So.
To, wasu abubuwa ne suka ja hankalinka kake kallon fim ɗin?
Gaskiya abubuwan da suka ji hankalin mu wajen kallon Izzar So suna da matuƙar yawa wajen samar mana da wa'azantarwa, nishaɗantarwa da faɗakarwa. Domin wannan fim, ko da ƙananan yara ana da buƙatar su dan kallon wannan fim, domin yana sa mutane tsoron Allah. Idan mutum yana aikata wasu ayyuka na ba daidai ba, ana hasaso irin halayen da mutane suke a irin wannan rayuwa ta yanzu, wanda akwai irin ɗabi'u da dama da jama'a suke yi wanda kuskure ne. To a irin wannan fim haka ana faɗakantar da shugabanni da jama'a wanda suke akan hanya madaidaiciya da hanya wacce take ba daidai ba. To fatan mu dai Ubangiji Allah dai ya tamu akan hanya ta barki madaidaici.
To masha Allah. Me wani jan hankali ko kuma ƙorafi kake da akan fim ɗin Izzar So?
Gaskiya muna da ƙorafe-ƙorafe wanda yawan su ma ba zai misaltu ba, amma babban ƙorafin da muke da shi ne nan wajen 'yan kallo shine muna fuskantar matsala ta ɓangaren musan wane ɗan gidan Matawalle. Sanin ɗan gidan Matawalle zai sa fim ɗin wannan baiwar Allah Hajiya ne bisa izza da take rage ta ko ya ne mu dan samu sauƙin ta, saboda tana da izza wacce take izza ta yi yawa, kuma an ba ta acting yayi yawa. Saboda bayyana a gidan Matawalle a matsayin yarsa Hajara, ya kamata a ce izzar ta ragu, ita ma an sa mata da office, an sa mata da 'yan mota hawa haka da abubuwa dama na more rayuwa ita ma, sannan ta zama dai an cusa mata bakin ciki ta wannan ɓangaren. To wannan shi muke buƙata, a ce ko da dan gidan Umar, dan gidan Matawalle bai bayyana ba, a ce Hajiya Nabi Hajiya Hajara an ƙara mata ƙwarin gwiwa kuma an ba ta fawa sosai yadda ta samu yanci wajen gudanar da fim ɗin nan da idda su.
To masha Allah, cikin jaruman su wane ne suke burge ka?
Gaskiya jarumai, babban gwarzo wanda yake burge mu a nan fim ɗin shine Lawan Ahmad, jarumi wato Umar Hashim, kuma tsakaninmu da shi sai dai addu'a da fatan alkhairi. Sannan kuma dukkan su ma dai zan ce wanda ya burge ni, amma dai wanda ya fi burge mu gaskiya Umar Hashim shine the most popular wanda yake burge mu a wannan fim, saboda ya fi kowa nishaɗantarwa da wa'azantarwa da manganu na wanda suke shiga cikin zuciya, shine gaskiya.
To masha Allah, Malam Prince, mun gode.
Amin, nagode, sai Allah sa.
Sunana Mustapha, wanda aka fi sani da Mustapha Jogana.
To Malam Mustapha Jogana, kana kallon fim ɗin Izzar So?
Tabbas ni ma abocin kallon fim ɗin Izzar So ne.
To wani abubuwa ne suka ja hankalinka kake kallon fim ɗin?
Gaskiya ba komai ne ya fi burge ni ba yanda fim ɗin yake faɗakarwa akan addinin Musulunci da kuma nuna mutane al'umman Musulunci su riƙo addinin su a duk inda suke, a duk irin halin da suka samu kansu, domin duk sanda ka rungume Allah, to Allah zai rungume ka. Idan ka bar turba Allah, to Allah a shirye yake da ya baka. Wannan shine abin da ya fi komai burge ni.
To masha Allah, wane ƙorafi ko jan hankali kake da akan wannan fim ɗin?
To ƙorafi na baya huce akan abu ɗaya zuwa biyu. Ina so wannan darakta Nura Mustapha Waye kada ya sauka daga kan ƙadamin da yake na yanzu. Wannan labari yanda ya ɗauko salo akan addinin Musulunci, da a ci gaba da tafiya da shi akan haka, domin tabbas yana daɗa wayar da al'umma kan cewa su gane cewa addinin su ba fa abu ne mai wasa na wasa ba. Yana daɗa sa mana riƙon addini da tunawa da cewa shi gaskiya ɗaya ce, duk wanda ya batta ya batta, in kuma ka rungume ta Allah zai so ka. Wannan shine abin da ya fi komai burge ni.
Tabbas, to masha Allah, cikin jaruman fim ɗin Izzar So su wane ne suke burge ka?
Eh, gaskiya kusan kowa yana burge ni, amma dai gaskiya wacce ta fi burge ni mace ce, wato Khadija Yobe. Gaskiya tana burge ni sosai, ba sai na lissafa abubuwan da take yi ba, gaskiya ayyukanta yana burge ni sosai.
To masha Allah, mun gode.
Ayawa, ni ma na gode.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
To ya suna malamin nan?
Sunana Isa Haruna.
To Malam Isa Haruna, kana kallon fim ɗin Izzar So?
Eh, ina kallon Izzar So, kuma yana ɗaya daga cikin manyan fina-finan da nake kallo.
To wasu abubuwa ne suka ja hankalinka kake kallo?
To babban abin da ya ja hankali na a kullum shine nuna makirci tare da nuna ƙarshen mai makirci. Sannan abubuwa da yawa da suke raguwa su ne suke jan hankali na, sun haɗa da wa'azantarwa, ilmantarwa, faɗakarwa, gami da nishaɗantarwa. Waɗannan abubuwan suna daga cikin manyan abubuwan da suka ja hankali na nake kallon wannan shirin.
To masha Allah. Wane ƙorafi ko jan hankali zaka ba wa jaruman ko kuma shi kanshi daraktan fim ɗin?
To babban ƙorafi na zai tafi kai tsaye zuwa gurin darakta. Shine babban ƙorafi na shine abin da nake so in riga gani ya haɗa da duk lokacin da aka kama wani makiri ko wani mai laifi, to kamata ya ce babu afuwa a kansa mutukar bai nuna zai canza ba. Saboda yin laifi kana samun afuwa shi ke sa wani ya yi tunanin zai yi, saboda shi ma zai samu wannan afuwa. Duk wanda ya laifi a ringa ƙoƙari ana ladabtar da shi. Duk wanda ya yi laifi kuma bai shirya niyyar denawa ba, to kamata ya ce za a yanke masa hukunci a yanke masa kai tsaye. Shine ne misali da PA wacce tana aikata laifi amma kuma ta zo tana neman ta samu wata alfarma. Dan haka kamata ya ce ba a ɗaga mata kafa ba, laifi ta aikata kuma ita mai laifi ce kuma bata shirya za ta daina ba. Dan haka a kama ta, a ɗaga ta, a buga ta da ƙasa. Duk wanda ya yi laifi a nuna ƙarshensa, shine wannan.
To masha Allah, cikin jaruman fim ɗin Izzar So su wane ne suke burge ka?
Eh to jarumai da yawa suna burge ni, amma babban wanda ya fi burge ni shine MD da kanshi.
Ikon Allah, sai na tarar da to ai shirin inda ya dosa fa nasiha ce a cikinta da karatun Alkur'ani. Karatun Alkur'ani har sauka sai da aka yi a Izzar So. Ai an yi sauka a Izzar So, kowa ya gani. Me akwai tsofaffi guda, yanzu ina da tsofaffi guda 100 wanda ba sa kallon wani abu wanda ya wuce Izzar So. Dalili me?
Ba har yau ban ga series ɗin da ba a kira Allah ba, ba a yi karatun Alkur'ani a cikinsa ba. Ni musulmi ne, dole ne mu kowa ya zauna da mu lafiya, shine mu zaman lafiya shine wurin mu. Amma Izzar So ya sa da yawa ni yanzu shi na ma fi so, saboda me? Yana sa ni nishaɗi, domin mai hau jini na hawaye, amma idan na je ina kallon sa, when I put my TV in front of, in na sata a gabana, sai in ga ikon Allah, abubuwa ga su ma har na karu, musamman wasu mutum uku yanzu daga cikin nan wanda suke burge ni. Kina daga ciki, kana daga ciki, kana daga ciki. To kaga shikenan, dole yanzu tunda har Allah ya sa ana ta jin daɗin wannan shirin, da izinin Allah za a ci gaba da faɗakarwa, domin ya ƙunshi abubuwa. In muka ce za mu bayyana abubuwan da ya ƙunsa, yana da yawa. Don Allah kuma muna fatan idan har mutum ya ga gyara, ba mu ba laifi, za mu ba shi lambar waya. Don Allah dan Annabi ya faɗa, sai mu gyara, domin mai babu wanda yake akan daidai sai Allah. Dan adam ajizi ne, dole ya kuskure. Ina daga cikin wannan abu kuma ina nema iya ƙoƙari na, kuma ina kawo dafi na.
Sunana Salisu Usman Salnat Bagwai a kasuwar Singa.
To, kana kallon fim ɗin Izzar So?
Eh, ina kallon fim ɗin Izzar So domin shine fim ɗin da na fi kowane, shine fim ɗin da nake kallo a kodayaushe.
To masha Allah, me ya ja hankalinka ko kuma yake burge ka kake kallon fim ɗin?
Abubuwan suna da yawa. Na farko, gaskiya da ƙoƙarin tabbatar da ita. Na biyu, a yi ƙoƙarin munafuci a warware shi a kan lokaci. Na uku, fifita darajar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ake yi a wannan fim ɗin mai albarka.
To masha Allah, wani ƙorafi ko kuma jan hankali zaka iya ba ma jaruman ko shi kanshi mashiryin shirin?
Ni ba ni da ƙorafi, sai dai shawara. Shawarar ita ce, ana ƙoƙarin za a ce Umar Hashim ya accident. To kamata ya a ce Umar Hashim ya je wannan hatsarin, ya faɗi a daji, Fulani su tsince shi, su yi mishi magani. Idan suka yi mishi magani, idan ya warke, Fulanin su ya zamto 'yan kidnapping ne. Idan ya warke, suna ƙoƙarin su tambaye shi nambar da za su karɓi kuɗin fansa, sai ya ce shi ba shi da nambar kowa. Amma ya riƙa ƙoƙarin wannan wa'azin da yake a masana'anta, ya riƙa yi musu wa'azi, ya musuluntar da su, su tuba, ya shigo da su cikin gari, ya kawo su gurin hukuma, ya ce waɗannan su ne waɗanda suka tuba. Sannan shi kuma Matawalle ya dawo, a zai kumbiya kumbiyar da za a tabbatar da Umar Hashim a matsayin ɗan gidan Matawalle. Idan Matawalle ya zo tarar da wannan Fulani da suka tuba, sai ya ce to me wace sana'a suka fi? Sai su faɗi sana'ar da suke so. In suka faɗi sana'ar da suke so, Matawalle ya buɗe sabon kamfani wanda za a ba wannan Fulanin su riƙa kula da wannan kamfanin. Ni shawara ta kenan, domin ƙasa ake so, tunda an fara sako abin da matsalar take damun ƙasa, to ya kamata a ce a yi amfani da Izzar So domin a faɗakar, a jawo hankalin masu kuɗinmu. Su waɗannan Fulani da suke wannan abun, mafi yawanci rashin ilimi ne da kuma rashin sana'a. Masu kuɗinmu su riƙa jawo su, suna buɗe musu kamfanonuwa, suna yin aiki a ciki. Izzar So ne kaɗai zai iya tabbatar da wannan abun, ko kuma zai iya nuna wannan abun har mutane su gani su ɗauke a matsayin faɗakantarwa.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatu.
Ya sunan malamin nan?
Sunana Abbas Sula Abdullahi Hotoro, inkiya kuma Noda Basha.
To masha Allah, kana kallon fim ɗin Izzar So?
Gaskiya ne, tun daga na 1 har zuwa na 60 nake kallon sa.
To masha Allah. Me ya ja hankalinka ko yake burge ka kake kallon fim ɗin Izzar So?
Gaskiya alhamdulillah, babu wani abu da zaka ji an yi a cikin shirin nan ba a sa Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Ni kuma duk masoyin Annabi wallahi ina tare da shi. Saboda Nura Muhammad Waye, Allah ya ƙara daraja da ɗaukaka. Nura Muhammad Waye, na san waye shi. Kuma wallahi ina gaya miki, duk a fina-finai da ake yi, ni ba abu wanda ya taɓa bani sha'awa ya taɓa burge ni irin Izzar So.
To wane ƙorafi ko jan hankali kake da akan su jaruman ko kuma shi kanshi mashirin shirin?
Ni kawai abin da zan yi kira gaskiya, wa'annan jarumai na shirin Izzar So su ƙara dadircewa, su bawa darakta da furodusosinsu da kuma wa'anda suna tuna su sauransu dai suna da yawa, ba za su lissafu ba. Gaskiya su ba su haɗin kai, kuma duk wanda ya ɗauki wannan harkar sana'a wallahi zai same ta, saboda Allah ya ɗaukaka shi. Sai dai kawai mu abin da za mu ce, mutane ba za a rasa abin da cewa ba. In kai ka sun burge ka, ba lallai ne ke su burge ki ba, ko ba haka ba ne ba? Saboda haka, amma ni da a fina-finai ba na kallon wa'ansu fina-finai da suka shige Izzar So na Nura Waye.
Masha Allah.
Saboda haka kuma ni abin da nake so, jarumai wai dan suna ganin su wa'ancan sun yi girma, wa'annan kuma ƙanana ƙanana. Su wannan ƙanana in suka yi biyayya, wata rana su ne manya. Amma in sun yi biyayya fa, duk abin da za a yi a ce ba biyayya a cikinsa, ba za a taɓa samun ci gaba ba. Amma gaskiya har ga Allah, ni babu wani fim da za a yi shi a Kano, ba ma wai a Kano ba, a Najeriya ma, a ce wanne ne ya burge ni ban ce Izzar So ba. Saboda Izzar So, duk masoyin Annabi sai ya ce wallahi Izzar So. Allah ya ƙara Nura Muhammad Waye, Nura Muhammad Waye, Allah ya ƙara mai basira. Su ma sauran daraktoci da kuma furodosinsu da kuma artist ɗinsu, su ma Allah ya ƙara musu basira, Allah ya taimake su. Amma tabbas gaskiya Ahmad Lawan Muhammad a Izzar So kuma ake ce masa Umar Hashim. To gaskiya har ga Allah ya iya jarinta, ya kai jarinta, iya haƙuri a fim ɗin nan. Nura Muhammad Waye ya saka shi a haƙuri, kuma mu dama can mun san mai haƙurin ne. Yauwa, sannan kuma mabiyansa wannan ya yake da suna, Malam Ali Ibrahim Faɗa Yaji, ai shi ma da shi da wannan ya take da suna Nana da ita da Karima, ai mu ba abin da za mu, ai su ne artist ɗin. Saboda haka ni ina gaya miki ɗaya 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 tun daga kan na ɗaya har zuwa na 60 ni a bas.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To ya sunan baba?
Sunana Hussein Muhammad Ciromawa.
Kana kallon fim na Izzar So?
Nakan kalla mana.
To me ya ja hankalinka kake kallon shi?
To abin da ya jawo hankalina shine kukan faɗakar da mutane wajen jan aya Alƙur'ani ko a ja hadisi. Wanda ba duk fim ne za a kalla ka ji an ja aya Alƙur'ani a ciki ba, ko a karanta wani hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi sa kawai nake kalla, kuma ban da shi ba wanda nake kalla.
To wane jan hankali ko ƙorafi kake da akan shi kanshi mashirin fim ɗin?
Eh to, da farko ina janyo hankalin producer ɗin fim ɗin akan cewa su tsaya su ƙara dubawa wajen lokacin da suke bayarwa ya yi kaɗan, tunda mutane da yawa sukan saurari wannan fim ɗin kuma suna ba da saƙo ga mutane don su amfana. To in dai ana so mutane su amfana yadda ya kamata, to a ƙara musu lokacin, kuma talle yawa ɗan rage kaɗan. Wannan shi.
To masha Allah, cikin jaruman fim ɗin suwa suke burge ka?
Eh to, a gaskiya wanda suke burge ni na farko akwai Umar Hashim. Ana azabtar da shi amma yakan yana nuna mana haƙuri shine gaba da komai. Za a cutar da shi kuma ice a yi haƙuri. Sannan i nuna mutane cewa babu yadda za a yi ka taka wani mataki babba sai ka yi haƙuri kuma sai ka haɗu da jarrabawa. To kin ga wannan abu ne mai kyau, don haka yana ƙayatar da ni akan action ɗin da yake a wannan fim ɗin.
To masha Allah, mun gode sosai.
To madalla, ni ma na gode.
Ya sunan malamin nan?
Sunana Haruna Lawan Ahmad.
To kana kallon fim ɗin Izzar So?
Eh, ina kallon sa gaskiya ƙwarai ko ina bibiyar sa.
Me ya burge ka ko ya ja hankalinka kake kallo?
Abin da yake burge ne fa jan hankali na a cikin sa illa hujjoji da ake kawo da ayar Alkur'ani da hadisai. Su suka faɗo ko haka suka burge ni har suka ja hankali nake bibiyar fim ɗin nake kallon sa.
To masha Allah, wani ƙorafi ko jan hankali za ka yi akan su jaruman fim ɗin ko shi kanshi darakta?
Eh to, shi darakta gaskiya ba abin da za mu ce masa, yayi ƙoƙari ko ba haka ba. Illa su kuma wanda yake jaruman da suke ci aka sassa su, su ma dai suna iya taka rawar gani. Alhamdulillah, ba wani ƙorafi da nake da shi a kansu. Kowane role ɗin da ake buga yake hawa yana iya yin sa, ba abin da za a ji sai dai a yaba. Kuma daraktan ba abin da za mu ce masa, ya ja hankali kuma ya yi amfani da basirarsa da tunaninsa, ya ɗaukaka musulun da addininsa, ya saka shi a ciki yadda ya kamata. To wannan babba da yaro ma yana kallon wannan fim saboda hujjoji da ake kafa da ayar Qur'ani da hadisai a cikinsa yake jan hankalin mutane.
Tabbas, to cikin jaruman fim ɗin su wane ne suke burge ka?
Ni jarumi da jarumin fim ɗin kawai shine guda ɗaya da ya fi ɗaukar hankali na, Lawan Ahmad. Shine jarumin da nake ganin shine jarumin da ya fi, shine jarumi na, kuma role ɗin da yake buga alhamdulillah, masha Allah.
Assalamu alaikum.
Aminu wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
To ya sunan malamin nan?
Sunana Ahmad Ali Muhammad Sanka.
To masha Allah, kana kallon fim ɗin Izzar So?
Ina kallon Izzar So sosai ma kuwa. Dan fim ɗin gaskiya yana ƙayatar da ni kuma saboda akwai ayoyin Kur'ani da hadisai da kuma soyayyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da suke jan hankali a musulmai.
Ya kamata kuma daman filafilan da ake a rinka sa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, dan shine tauraron duk duniya ga baki ɗayanta. Na farko kuma Kur'ani da za a zo, shi kuma bawan Allah, shi jarumin fim ɗin kuma shi ma saboda addu'a, yana addu'a, ya kamata a ce addu'a tana tasiri akan dukkan abubuwan da yake yi.
To wane ƙorafi ko jan hankali kake da akan jaruman fim ɗin da shi kanshi mashiryin shirin?
Gaskiya ba ni da wani korafi ga baki ɗaya, sai dai in ce fim ya yi kyau, kuma Allah ya ƙara basira, kuma Allah ya ƙara hazaƙa, kuma Allah ya sa a gama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To ya suna malamin nan?
Sunana Anas Muhammad Hamma ya kasai bi.
To Malam Hamma, kana kallon fim ɗin Izzar So?
Eh, ina kallon fim ɗin Izzar So.
To me yake ja hankalinka har kake kallon fim ɗin?
Saboda ra'ayin soyayya da nake so ni ma na yanga yi, sannan kuma in naga ana Izzar So ni ma zan ji hankali na ya kwanta, in ji nishaɗi, in ji farin ciki. To abin da yake burge ni a cikin Izzar So kenan, har yake jawo hankali na in zo in zauna in kalla. In ma na kai arewa ko na kai waye, ni dai na fi son nan dai Izzar So.
To wane ƙorafi kake da akan su jaruman ko shi kanshi mashirin shirin?
Ni ba ni da ƙorafi a kansu, saboda da ƙorafi a kansu ma yanzu zan iya muku bayani, saboda gaskiya abin da suke yi yana jan hankalin mutane, yana jan hankalin 'yan uwana musulmai da ake zuwa ana zuwa ana turawa a download da abubuwan da ake yi a kan fim ɗin yana zama kamar faɗakarwa. To abin yana mugun burge ni, yana nishaɗantar da ni a cikin fim ɗin. Sai shi kuma Hashim Umar, shi ma Allah ya ja zamaninsa, Allah ya ƙara ɗaukaka shi, Allah ya ba shi abin da yake nema, Allah ya taimake shi akan wannan lamari da ake yi, ana nuna duniya cewa wannan harka da ake yi jama'a suna cikin nishaɗi, suna nishaɗantuwa, suna jin daɗi.
To masha Allah, mun gode.
Na'am, to.
Wannan shiri zai rinka zuwa muku ne duk ranar Laraba da ƙarfe 8 na dare a tashar mu ta Bakori TV. Na gode.